بسم الله الرحمن الرحيم.
Uwa, ka danna mana subscribing, daga nan kuma sai ka danna alamar ƙaraurawa, sai kuma ka danna alamar like domin ci gaba da samun videos a wannan.
بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد أنزلنا آيات مبينات والله يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم يا جماعة المسلمين.
وعليكم السلام.
Muna ƙara yabo da godiya ga mahalicinmu Allah mai girma da ɗaukaka, wanda ya rayar da mu muka halarci wannan yini na ranar 14 ga wata na tara, watan Ramadan. Bana hijiran manzon Allah Annabi alaihi salatu wassalam tana da shekaru 1400 da shekara 41. Alhamdulillah, cikin ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma da muke a wannan wata na Ramadan, kuma a wannan sura, Suratun Nur, wacce jiya muka tsaya akan aya ta 45. Gashi Alarama ya karanta mana aya ta 46. 45 dai mun ji yadda Ubangiji ya yi bayanin shine mahalicin kowa da komai, ya keɓe mu bayi da baiwarsa iri daban-daban, wanda duk idan ka duba za ka ga cikakken ikon Allah, cewa shi yake yin abin da yake so, ba mai sa shi ba mai hana shi. Kuma sai ya zo da taƙib, yana bayani na nan ga darasin da ya gabata, ya ce laƙad anzalna ayatin mubayyinat, wallahi tabbas mun saukar da ayatin, ayoyi, mubayyinatun, wanda suke yin bayani, wato su ne Alƙur'ani mai girma wanda yake fihi ahkamun zahira, a cikinsa akwai hukumce-hukumce a filin Allah, wadihatun, wanda suke gasu a bayyane, wato domin duk wani mai hankali, lafiyayyen hankali, zai gane shiryar da Allah ya saukar a cikin Alkur'ani mai girma, wato sai mu bi ta. Maɗaukakin sarki Allah ya ce wallahu ya hadi man ya sha, kuma Allah shi yake shiryar da wanda ya so, hidayatahu, shiryar da shi wannan bawa, sai shiryar da shi ila siratin mustaqim, zuwa ga gwadabe tafarki mai ƙaƙƙe har zuwa gidan aljanna. Shine addinin musulunci wanda yake kunshe da duk abin da yake gyara ce da inganci na su rayuwa al'umma cikin zamantakewarsu. To ga ayoyin nan, wanda yake da rabon shirya sai ya shiryu. Allah ka sa mu cikin shiryayyu.
Amin.
Ci gaba.
ويقولون آمنا بالله وبالرسول وأطعنا ثم يتولى فريق منهم ثم يتولى فريق منهم من بعد ذلك وما أولئك بالمؤمنين.
To, lamma bayyana ta'ala, lokacin da Allah Maɗaukakin sarki ya yi bayani, wato annahu yahdi man yasha'u hidayatahu, cewa tabbashi Allah yana shiryar da wanda ya so ya shiryar da shi. Shari'a yubayyinu anna man lam yuridillahu hidayatahu, sai Allah ya shiga bayyana kuma wanda Allah bai yi nufin sa da shirya ba, baya nufin shiryar da shi. To shi kuma wato la ya hatadi wa in zahara lahu alhaqu, shi wannan fa ba zai iya shiryuwa ba, ko da gashi gaskiya ta bayyana ƙarara ya ganta kuma ya fahimce ta, ba zai shiryu ba. Wa qarra bil lisani, wani munafiki ne sai ya tabbatar cewa kai ai wannan abu gaskiya ne, amma fa bil lisani da baki, har ya ce annahu muslimun, ya ce tabbashi musulmi ne. To wannan magana ai da daɗi take, ina ma da ta ratsa hazuci. Wala yadkhulu al-imanu fi qalbihi, sai dai kawai iyakar tasa a baki, imanin bai shiga cikin zuciyarsa ba. Wa yabqa munafiqan, sai ya zauna gashi gungurin a cikin musulmi amma munafiki ne, kafiri ne a zuci amma a bakinsa fa munafiki ne. Allah ya nuna akwai irin wa'annan. A wali zikiri ba'd sifatil munafiq, domin Allah ya bayyana sashin siffofin munafikai. To qala ta'ala, sai Allah madaukakin sarki ya ce to tsarin munafikai waya na suna cewa amanna billahi, suna ce ai mun yi imani da Allah, suna ce ai su ma musulmi ne, sun yadda Allah shi kaɗai ne abin bautawa. Wa bin rasuli, suna ce ai mun yi imani da manzon Allah na Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, manzon Allah ne. Wa ta'ana, suna ce mu mun yi da'a ga Allah da manzansa. Thumma yatawalla fariqun minhum, sannan kuma sashi daga cikinsu sai su juya min ba da zalika, bayan kalmar cewa sun ce la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ai su ma da su ake sallah, ai su ma da su ake zuwa aikin haji, wasu ma sarakuna ne, wasu ma malaman addinin ne, wasu ma matasa ne na addinin, wasu kaza kaza, wasu sun daga hannu sun ce sai sun taimaki addini, ashe duk da baki ne. Allah ya ce wa ma ula'ika bil mu'minin, kuma wayannan ba mu'minai ba ne in ji Allah a wannan aya cikin Suratul Nur aya ta 47. Mai son karantawa ya je karanta ya gani yadda ka san yau ake saukar da ita. Ci gaba.
وإذا دعوا إلى الله ورسوله ليحكم بينهم إذا فريق منهم معرضون.
Da Allah mutumin da ya ce ya yi imani da Allah, ya yi imani da manzan Allah, shi ma musulmi ne. To ai ya kamata kun aka ce masa to ga hukuncin da Allah ya sauka a cikin Alkur'ani karara a fili. Allah ya yi hukunci mu yi kaza, mu yi kaza, mu yi kaza. Ko wata takaddama ce tsakaninka da ɗan uwanka za a yi hukunci, to a duba mai Allah ya ce, mai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi bayani. Yaya yake a cikin sira sanda ma'aiki ya zauna tare da sahabbai? To wa idza du'u ila Allah wa rasulihi, idan aka kira su irin wayancan munafukai ila Allah zuwa ga Allah wa rasulihi, aka kira su zuwa ga yadda da bayanin manzo Allah da ya da saƙon Allah ɗin nan, li hakuma bainahum, dan Allah ya yi hukunci tsakaninsu. Kai ka ce ba su ne masu waccan magana ba. Idahum fariqun minhum, sai ga wayansu jama'a kuma daga cikinsu mu'ridun, suna bijirewa, suna ce ba za su yi ba, su ba su yadda ba, an hukunci ne sai na zamani, ai kaza kaza, ba su yadda ba. To ina waccan magana tasu? Babu. Dama dogogo take a baki, ba ta ratsa zuciya ba. To abin da babu a zuciya ina magana? Allah ka kiyaye mu.
Amin.
Allah ka tsare mu da mugunyar kaddara.
Amin.
Ci gaba.
وإن يكن لهم الحق يأتوا إليه مذعنين.
To kuma suna da wani abu, duk abin da yake an ce ga hukuncin Allah a kai, sai su leƙa su gani wannan hukunci ya taɓa musu son rai. Idan ya saba da inda ransu yake so sai su ƙi. Amma fa idan kuma suna da wani haƙƙi akan wani, sai su ce to su za su kai wajen alƙalin musulunci, a nan ake gaskiya, don mai a ranar haƙƙin nasu ne. Saboda haka wa in yakun lahumul haqqu, idan ya zamanto suna da wani haƙƙi Da suke so a shari'ar musulunci a karɓa musu, ya tu ilaihi, sai su zo zuwa ga neman haƙƙin nan, su kawo wajen shari'ar musulunci, mus'inin, suna masu gaggawa, a gaggauce su abi musu shari'ar musulunci. Yauwa, yau haƙƙinsu suke son su samu, amma ran da haƙƙin wani ne to sun koma ta kafirci din. Allah ya tsare mu.
Amin.
Ci gaba.
أفي قلوبهم مرض أم ارتابوا أم يخافون أن يحيف الله عليهم ورسوله بل أولئك هم الظالمون.
Allah ya nuna ba su da hali, abinda suke faɗa ba gaskiya ba ne, amma ga wa'yansu tambayoyi ya yi musu. Sai Allah ya ce a fi qulubihim maradun, shin a cikin zuciyoyinsu duk da sun ce sun yarda da Allah da manzon Allah, shin a zuciyarsu akwai maradun kafirci ne? Suna da cutar kafirci? Amir tabu, ko a'a hukuncin na Allah da yake cikin Alkur'ani da hadisi annabi ne suke kokwanto, suke ganin kamar su ba su yarda annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ma annabi ba ne. Am yakhafuna, ko a'a suna jin tsoro ne an yahifa Allahu alaihim, cewa Allah idan an sun bi hukuncinsa za a yi musu zalunci, wa rasuluhu da manzansa. Kalla wa hasha, Allah ya ba a zaluntar bayi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ai amini ne wanda yake baya karawa abinda Allah ya faɗa, baya ragewa. Hukuncin Allah da annabi sallallahu alaihi wasallam ya isar, a nan adalci yake, babu zalunci. Bal saboda haka duk ma wannan kokonto da suke a sake shi ba ɗaya. Ula'ika humuz zalimun, wayancan su ne fa azzalumai tsantsa. Yawwa, azzalumi kuma shi ba ruwansa da inda gaskiya take, ina zai samu. Ko uwarsa aka ce da ka yi kuɗi zai daka. Yawwa, in sarki ne, in talakawansa aka ce kashe su a baka kuɗi zai kashe.
Subhanallah.
Yawwa, an almajiri ne aka ce kawo almajiranka a yi farfesu da shi a baka kuɗi zai bayar.
Subhanallah.
Don menene? Su azzalumai ne. Allah ya tsare mu.
Amin.
Ci gaba.
إنما كان قول المؤمنين إذا دعوا إلى الله ورسوله ليحكم بينهم أن يقولوا سمعنا وأطعنا وأولئك هم المفلحون.
To kaga ƙazamin ra'ayi da mugun hali na munafukai da kafirai ɗin can gashi an bayyana azzalumai ne. To wanda yake na Allah kuma shi tsarinsa gashi Allah ya ce innama kana qaulul mu'minin, iyaka ya kasance maganar mai imani, faɗar mai imani, idza du'u ila Allah wa rasulihi, in aka kira mai imani sawa'un ɗa namiji ne ko ɗiya ta mata, ila Allah zuwa ga Allah aka ce ga hukuncin Allah, wa rasulihi aka kira mai imani zuwa ga manzan Allah aka ce ga bayanin da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yayi wanda Allah ya aiko shi da shi, liha kuma bainahum, dan yayi hukunci tsakanin masu imani. To fal qawlul la'iq bihim, magana faɗar da ta dace da masu imani, an ya ƙulu shine su ce sami'ina, mun saurara mun ji, wa tsana mun yi da'a, wato sun amsa a baki da zuci da aiki. To Allah ya ce wa ula'ika humul muflihun, kuma wayancan masu faɗa a zuci da baki da aiki su ne masu samun babban rabo. Allah ka sa da mu a cikin su. Ci gaba.
ومن يطع الله ورسوله ويخشى الله ويتقه فأولئك هم الفائزون.
Allah ka sa da mu cikin su.
Amin.
Jama'a mu riƙe yi wa Allah tabaraka wa ta'ala mahaliccin kowa da komai wanda ya halitta duniya da lahira don mu kaɗaita shi da ibada. Ya aiko manzansa annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da dokoki da bayanai cikin Alkur'ani don mu bi manzo mu yi da'a ga Allah da manzan Allah da jagorori muminai daga cikin mu. Wanda duk ya da'a akwai dace. Allah ya ce wa man yuti Allah wa rasulahu, wanda yake biyayya ya da'a ga Allah wa rasulahu da manzan Allah, fima ya'muruhu bihi, game da abin da manzo yake umartar bawan nan bawa mai da'a da shi, Wa yakhsha Allah, kuma ya zama yana jin tsoron Allah, wato wa yattaqi, kuma yana tsare dokokin Ubangiji da taqawa. At-taqwa an taj'ala bainaka wa baina azabillahi wiqaya. Abin da ake kira taqawa shine mutum ya sanya garkuwa tsakaninsa da azabar Allah. Wa zalika bimtisali awamirillahi wa ijtinabi ma nahana Allahu anhu wa zajar. Wannan shine in Allah ya ce ika za mu yi iyakacin ƙarfinmu, abin da Allah ya hana mu nesance shi, kar mu kusa da shi ma. To wanda ya wannan, fa ulaika humul faizun. To wayancan fa su ne masu samun babban rabo. Allahumma ja'alna minhum.
Amin.
Shine arrabihuna fi tijaratihim, masu samun riba a kasuwancinsu na rayuwar duniyar nan duka. Yawa, a kullun nasu ya gadu wa bai'u nafsahu fa mu'tiquha aw mubiquha. Zaman kasuwanci muke a duniyar nan, in gari ya waye kowa sammako yake ya fito ya ce ga raina na sayar da shi. Yawa, fa bai'u nafsahu, ya sayar da ransa, fa mu'tiquha, ga abin da zai yanta ran daga azabar wuta. Mu kaɗaita Allah da ibada, mai sallah, mai azumi, mai zakka, mai aikin haji. Wato mun sayar da ranmu ga abin da zai yanta ran daga wuta kenan. Allah ya datar da mu. Aw mu bi kuwa, wani kuma shi kuma ya daga nasa ran yana ce ina masu saya daga Najeriya ko daga Amurka ko daga wata ƙasa, shi a bashi kuɗi bar sallah, ko a bashi kuɗi bar azumi, ko a bashi kuɗi kar wansa ko ƙaninsa, shi ma aw mai mubiquha, ko ya sayar da ransa ga abin da zai halaka ran nasa, ya zamanto an haramta mar aljanna, yayi wuta. Allah ya mana tsari.
Amin.
Ubangiji ya ce wato a gaba:
وأقسموا بالله جهد أيمانهم لئن أمرتهم ليخرجن قل لا تقسموا طاعة معروفة إن الله خبير بما تعملون.
Kuma duk mutumin da kaga baya jin tsoron rantsuwa, ana ce me za a yi, wa billahi lazi la ilaha illa kaza kaza, wallahi talla, to da tuhuma a jikinsa. Don wannan rantse-rantse kafin a yi abu halin munafiki ne. Amma fa ba da ka bane, Allah ne faɗa. Lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya umarci sahabai a fitar jihadin daga addinin Allah, to munafukai suna da siffofi. Wala tafsiri ya ce wa min sifatil munafiqina, daga cikin siffofin munafukai adamu ta'a, shine so munafiki baya iya da'a. Da yadda za ka yi da munafiki, ko ka ce ku zo a haɗa tawaga a tafiya, to inda munafunci shi abin da ba zai yarda da shi ba shine da'a. Fi'ilan, wato a aikace fito fil khuruji, wajen tafiya ilal jihadi, a ce a tafi jihadi, to banda munafiki shi ba zai iya da'a ba. Amma fa kafin rana a ce a fito din, wa aqsamu billahi, suka yi rantsuwa billahi da Allah, billahi allazi la ilaha illa huwa, suna wa annabi sallallahu alaihi wasallam jahada aymanihim, iyakacin gayar rantsuwarsu. Kai in kana da imani, ka ji rantsuwar sai ka ce kai, wannan gaskiya yake, da ba da gaske yake ba zai iya wannan rantsuwar ba. Sai suna cewa la in amartahum, wallahi manzo Allah annabi sallallahu alaihi wasallam in ka umarce su, menene?
La yakhrujunna.
La yakhrujunna, wallahi za su fita zuwa yaƙi, su a cikin su ba za a samu mai komawa baya ba. To amma za su iya faɗan wannan abu ne, ba za su iya wa Allah wayo ba, dan da Allah ya san zahirin bawa, ya san abin da yake ɓoye. Sai Allah ya ce qul, annabi ka ce da su, la menene?
La tuqsimu.
Kar ku rantsuwa, ba maganar rantsuwa, ba maganar rantsuwa bane, an ce ku fita yi da'a. Amma da'a ɗin nan an yi ta ba za ta shiga duhu ba, za a gane. Da'atun ma'rufa, ai da'a aba ce da aka sani. Yanzu aka ce hayya ala sala, ku taho zuwa sallah, ba ana nufin da'a bane? Tun da'a za a yi, me za a yi? Sallah.
Sallah.
Yau wato ba a santa ba kenan.
An santa.
Don aka ce hayya ala sala mutum ya kifa, to an san bai da'a ba kenan.
Ƙwarai da gaske.
So da ka da'atu ma'rufa, ai da'a aba ce wacce yake an riga an santa, ba wai sai da rantsuwa za a iya gane da'a ba. Inna Allaha khabirun bima ya'malun.
Ta'malu ta'malu.
Eh, a wani gurin kenan.
Na'am.
Inna Allah, lalle Allah, khabirun, masani ne, bima ya amalun, game da abin da munafukai suke aikatawa a wata ƙira'a, kuma bima ta'malun, game da abin da kuke aikatawa ya ku munafukai, kuma a wata ƙira'a. A gaba Allah madaukakin sarki ya ce:
قل أطيعوا الله وأطيعوا الرسول فإن تولوا فإنما عليه ما حمل وعليكم ما حملتم وإن تطيعوه تهتدوا وما على الرسول إلا البلاغ المبين.
To, ko munafiki yana so ko baya so, in za a yi addinin Allah, addinin musulunci, to da'a dole. Yau da haka sai a nanata masa magana da'a fana nan. Allah ya ce da Annabi sallallahu alaihi wasallam: qul, ka ce, atiqullah, ku yi wa Allah da'a ya ku musulmi masu imani, wa atiqur rasula, kuma ku yi wa manzo Allah na Muhammad sallallahu alaihi wasallam da'a. To a ce ba faɗa ba?
Mun faɗa.
Allah ya nuna to munafukai fa, wato fa in tawallau, in kuka juya baya an ta'ati, kuka kiwa Allah da'a, to kun wa kanku. Annabi sallallahu alaihi wasallam ba za ku iya tauye mar wani abu ba. Fa inna ma alaihi ma hummil, iyaka abin da yake kan Annabi sallallahu alaihi wasallam ba shigar da imani zuciyarku ba ne, abin da aka ɗora masa ne a kansa mina tabligi, ya isar da sako, ya faɗa a je, ya gama nasa. Wa alaikum ma hummiltum, kuma yana nan akan ku ma hummiltum, abin da aka ɗora akan ku na cewa in an ce ku yi da'ar, ku yi da'a. Wa in tuti'uhu, in kuka bi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, tahtadu, za ku shiryu. Wa ma ala rasuli illa al-balaghul mubin, ba wani nauyi da Allah ya ɗora ala rasuli akan manzo illa al-balaghul mubin, sai ba isar da sako a bayyana, a faɗa kowa ya gane, mai rabo ya yadda, wanda bai yadda ba kansa yawa. Saboda haka shi yayi nasa, wanda ya bi yayi dace. Allah ka sa muna daga masu bi masu dace.
Amin.
Wanda ya juya baya ya cuci kansa da kansa. Allah ka tsare mu daga turjewa ga barin bin sunna.
Amin. Amin.
Ci gaba.
وعد الله الذين آمنوا منكم وعملوا الصالحات ليستخلفنهم في الأرض كما استخلف الذين من قبلهم وليمكنن لهم دينهم الذي ارتضى لهم وليبدلنهم من بعد خوفهم أمنا يعبدونني لا يشركون بي شيئا ومن كفر بعد ذلك فأولئك هم الفاسقون.
Allahu akbar. To kun ga ita da'an nan da Allah ya faɗi wanda ya yi ta yana cikin masu babban rabo, Allah ka sa da mu cikinsu.
Amin.
To fa alkawari ne daga Allah. Allah ya ce wa adallahu alladhina amanu, Allah ya yi alkawari ga wanda suka yi imani, minkum, daga cikinku ya al'umar musulmi. Wanda bai imanin ba shi ya cire kansa. Wanda ya amanu, ya yi imani, minkum, daga cikinku, Allah ya ma alkawari, wa amilu salihati, kuma suka yi aiki na gari, wato suka ata'u amrallahi bimtisal, suka yi wa umarnin Allah da'a ta wajen sa abin a aiki. Alkawarin da Allah ya wa masu imani tun daga duniyan nan, la yastakhlifannahum fil ardi, wallahi Allah zai ba su khalifancin jagorancin mulki a bayan ƙasa. Ƙasa ta waye?
Ta Allah ce.
Mulki na waye?
Na Allah.
Da abin da muka samu mai yawa da kaɗan, wa yake bayarwa?
Allah.
To ya yi wa masu imani da aiki na gari, sai ya ba su khalifanci a bayan ƙasa. Allah ka sa muna daga cikinsu.
Amin.
Yawa, kamar stakhlafa alladhina min qablihim, ba akan na yanzu ne kawai wanda ya imani ya yi aiki na gari Allah ya ba shi jagorancin bayan ƙasa ba.
Jama'a, Annabi sallallahu alaihi wasallam da halifofinsa da suka zo da ba a ɗaki suke yin wa'azi ana nema a shafe su ba. To daga ƙarshe fa sai da Allah ya sa Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbai suka cinye duniya duka.
Ya fito gaba.
Da menene? Suna da da'a, suna da gaskiya a zuci da baki da aiki. To saboda haka na yanzu ma ana mana wa'azi, Allah ya yi alkawari zai bayar da khalifanci a bayan ƙasa ga wanda suka yi imani suka yi aiki na gari, kamar stakhlafa alladhina min qablihim, kamar yadda Allah ya ba da khalifancin jagoranci a bayan ƙasa ga Annabi da sahabbai da sauran annaba duk da suka wuce, da kuma wanda suke tare da su suka wuce min qablihim, gabanin zuwan wanda suka zo daga baya. Wala yumakkinanna lahum dinahum allazi tada lahum, kuma wallahi Allah sai ya tabbatar da addinin nan nasu da suka wato wanda Allah ya yarda da shi. Wanne ne? Inna dina inda Allahil Islam. Yanzu duk wannan abubuwan da ake yi na duna musulmi tsangwama da damuwa ana yi a tsorace. Yawa an kasa fitowa a ce za a yaƙi musulmi, sai ana cewa za a yaƙi wani ciwo. Kuma addinin musuluncin lafiya ne, don sallah ba ciwo ba ce, azumi ba ciwo ba ce, zakka ba ciwo ba ne. Yawa, amma inda ciwo yake, wanda duk ya kulle mutane a ɗaki mai gumi, to ciwo ne. Yawa, ko lafiya ce? Yawa, wanda ya zo ya samu ya haɗa rigima tsakanin iyaye da 'ya'ya, ya ce ai ta doke-doke, wannan ma ciwo ne na zaman tare. Yawa, wanda ya wuce wayansu suna karuwanci, ya kaman bai gansu ba, aka cika kasuwa dam da kuturu da makaho da mai farfadiya da waye, duk suna cin kasuwa su dubbai. Ya wuce su bai ce dan me ba, ya tafi masallaci gurin tsafta gunda ba a shiga da makami, ya ce a daki mutanen masallaci.
Subhanallah.
Kaga ai kaga wannan yaƙin musulunci ne.
Ƙwarai da gaske.
Yawa, ko an faɗa ko ba faɗa ba, mai hankali zai iya ganewa. To Allah zai tabbatar wa muminai musulmi addinin su allazir lahum, wanda ya yaddar musu da shi, wa huwa islamu, shine musulunci, bi an yuzhirahu, shine Allah zai bayyana addinin na musulunci ala jami'il adiyani, akan dukkan addinonin duniya. Kowa ya kira ne ya ce sai shi Yahudu, sai shi Buda, sai shi mushriki, sai shi waye, sai Islam din ya rinjaye su alal adiyani, akan dukkan addinoni. Yawa, wa yusi alahum, kuma Allah zai yalwata wa musulmi fil bilad, a ƙasashe daban-daban, wa yamlikuha, sai musulmi sun mallaki duniya duka. Aka yi wani abu mai kama da yadda aka yi wa wato Annabi Musa. Kafin a haifi Annabi Musa sai aka zo ana cewa gwamnatin Fir'auna gwamnatin zalunci. Aka ce za a haifi wani faɗa a cikin Bani Isra'ila, in ya zo fa shine sanadin rushewar mulkinka, shi zai zo da gaskiya da adalci, kai kana zalunci, gwamnatinka za ta faɗi. To kaga da rabo da Fir'auna sai ya musulunta. Sai ya ce a ya san dabara. Aka ce a dabara take? Ya ce zai dinga kashe Banu Isra'ila, duk wacce ta haifi ɗa namiji a kashe, in ji Fir'auna, don kar a haifi Annabi Musa ya juya man mulki. Yawwa, wai zai faɗa da Allah, zai wayo. Ya dinga yanka jirajiran Bani Isra'ila, Allah kaɗai ya san ya yawansu. Amma Allah da gwaninta yana farauta ya je ya samu Annabi Musa ya kashe. Ya dinga yankan mutane mala yana kashewa har suka gaji da yanka. Majalisarsa suka ce kai a riƙa hutun shekara-shekara, wannan shekara ta yanka, shekara ta gaba ta hutun yanka na Bani Isra'ila. To shekarar da aka zo ton na yanka, sai Allah ya sa gyatuma Annabi Musa ta haifi Annabi Musa lokacin ana farautar Annabi Musa a yanka.
Allahu Akbar.
Ta rasa inda za ta yi daranta, ta ga ta haifi ɗa namiji. Allah ya sa mata ilhama a zuciyarsa, aka ce ta sa shi a akwati kawai ta je ta jefa shi a teku ya tafi, Allah zai dawo mata da shi, dan shi ne mai cikakken iko. Da ta haihu Aka yi akwati, aka mashin fuda, aka je aka jefa shi a ruwa. Yana tafiya, akwatin nasa ya zama kamar jirgin ruwa. Annabi Musa na tafiya cikin tsaro na Allah. Aka tura 'yan uwarsa ta riƙa leƙawa, yaya, ko ya dulmiya ko yana nan, ina zai dulmiya a tsaro daga Allah. Ubangiji da gwaninta, ashe an ja wani layin kogi, kogin dole zuwa gidan Fir'auna. Sai ya ɗauki jinjiri sai gidan Fir'auna. Suka ga akwatinan a ruwa yana tahowa. Fir'auna an fita shan iska, yana kallon, yana shan iskar Ubangiji, yana cewa wai shine Ubangiji, yana da ƙarfi, yana da kuɗi. A'a, to Allah ya sa masan Asiya matarsa, inda Najeriya ne sai ya ce first lady ta zamanin Fir'auna. Ya ta gano, aka zo aka ce a ɗauko akwati, ana buɗewa sai ga jinjiri. Wa alqaitu alayka muhabbatan minni. Allah ya sanya maso. Mata Fir'auna ta ce kai, wannan yaro ba magana yanka. Yawa, mata Fir'auna na son sa. Fir'auna na fargaba fargaba, ta ce a zai mana ta yi mana amfani da sauransu. In an duba aya za a ga bayanansu. Aka ɗauko Annabi Musa, za a yi rainansa a gwamnatin Fir'auna mai neman kashe shi shekara da shekaru. In ba Allah ba zai ba shi tsaro?
Sai Allah.
To sai Allah ya tsare shi. Kai ƙarshe sai da Annabi Musa ya zamanto sanadin haɗuwar gwamnatin zalunci ta Fir'auna. Ai mun sha jin wannan bayani ko?
Ƙwarai.
To an ce a wannan zamanin wai Turawa sun shiga miyagun aiki, suka ce namiji a aure namiji. Kasan dai namiji a aure namiji, ran nawa ga wata nawa za a je barkan haihuwa?
Babu.
Babu. Sai su kai ta karewa, su kai ta karewa. Sai suka ce mace ta aure mace, ran nawa ga watan nawa 'yan maɗigo za su yi ciki su haihu?
Babu.
Suka yi ta karewa, suka yi ta karewa. Sai aka ce musu akwai ba bayani da ya nuna wani addini zai zo ya rinjayi duniya duka, amma addinin ga siffarsa, masu bin addinin dukansu suna wata irin magana iri ɗaya. Misali, da na Maka da na Najeriya da na Pakistan da na Ingila da na Amerika zai magana iri ɗaya. Aka ce wato qualification ɗin addinin daga ciki akwai wannan. Sannan kuma addinin zai yaɗu duk duniya, ba ƙasar da ba za a sami mai bin wannan addinin ba. Sai suka ce to yanzu abin da za a yi, a samu masu bincike su sa wannan a cikin tambayoyin data, yawa kwashoniya su ta tambaya. Sai suka kewaye duniya, wasu suka ce watakila Kiristanci ne, watakila Yahudanci ne, watakila Buda ne. To yanzu a Najeriya nan ka zo kana ce Buda, a wane gari ne da addinin Buda?
Babu.
A Masar yana nan?
A yana.
A Maka yana nan?
Babu.
Watakila a Ingila ma sai jefi jefi. Suka duba suka ce kai, ba Buda ba ne, don bai cika duniya duka ba. Sai suka ce to watakila Yahudanci ne. To Yahudanci ina zai cika duniya, wanda in ba Yahude ba ne ma Yahudu bai yadda ya mara addininsa ba. Ba ruwan shi, Yahudu bai yadda ma ka shiga addinin ba. To ya za a iya cika duniya?
Ba zai yi ba.
Suka duba suka ce kai, ba Yahudanci ba ne. Sai suka ce to wai watakila Kiristanci ne. Sai aka ce to a duba Kiristancin. Sai aka duba Jaziratul Arab ma ba Kiristancin, babu a Maka, babu a Madina. Kuma jama'a, Maka na duniya ko ba ta duniya?
Tana duniya.
Ita ce ma cibiyar duniya.
Ƙwarai.
Suka ce ai babu a Maka, babu a kaza, ƙasa kaza ma babu. Sai suka ce to a duba ko Musulunci ne. Da aka duba Musulunci sai aka ga duk duniya akwai, har gidan Fafaroma da masallacin Juma'a.
Allah.
Sai suka ce to lalle qualification ɗinsa na cewa zai cika ko ina, kai, Musulunci ya cika ko ina. Sai suka ce to yanzu ya za a yi a gane kuma mutanensa suna magana iri ɗaya? Za ka ce to dukkansu suna karanta Fatiha. Wanda zai sallah asuba, azhar, la'asar, magariba, isha'i, a Maka akwai karatun Fatiha, a Najeriya akwai karatun Fatiha, a Ingila akwai karatun Fatiha, a Amurka musulmi na karatun Fatiha. Sai suka ce to ai suna magana iri ɗaya. Sai ya ce to wannan addinin nan shine zai ci duniya.
Allahu akbar.
To kaga ba dan sun yi ta Fir'auna ba, ai da sai su taru su musulunta duka ko? To a masu zargin su Sai suka ce a to abin da za a yi, a kashe musulmi kawai, a ta kisan musulmi, a ƙaga musu, a ce 'yan ta'adda ne, a ce sun rushe rumbun wata ƙasa, a ce kaza kaza, a ta kashe su. Don Allah, wannan bai kama da na Fir'aunan nan ba?
Ya yi kama.
To shi Fir'aunan da ya yanka 'yan Bani Isra'ila ɗin, mulkin nasa bai faɗin ba?
Ya faɗi.
To kai, jama'ar musulmi, wallahi tsangwamar da ake wa musulmi, wallahi sai musuluncin yarin jaye duniya.
Ikon Allah.
Yawa, dan addinin Allah ne, inna dina inda Allahil Islam. Kuma ai har yanzu suna can suna tsoro, sun kasa fitowa su ce mana za a yaƙi musulmi, sai aka ce za a yaƙi zato. To shikenan, ranar da za su fito su faɗa ai tana nan tana zuwa. Kuma da so samu ne, da ba a samu mai niyyar kashe mutum ya zama kai ne mai ɗauko ma guduma ba. Da bai kamata mai jin Larabci ya taya su sukan musulunci ba. An ce wani ɗan tsalle-tsalle a Kano, wani ya mutu, ko ɗan uwansu ne watakila ya fara ji a jika, da ya je gurin wato ta'aziyya sai yana kuka. Aka ce, "Haba malam, me yasa kake kuka?" Ya ce a ya tuna fatawa da ya bayar ne, yake ce ka ai sallar Juma'a, shine yanzu ya gano kai fatawarsa ba daidai ba ne. To ai dan da gaske yake shiga rediyo ya faɗa mana, ko sai a gefe.
Gaskiya.
Yawwa, to musuluncin nan sai ya ci nasara a duniya da lahira, dan mai ƙarfafa musulunci Allah ne. Walillahi izzatu wali rasulihi walil mu'minina walakinnal munafiqina la ya'lamun. Allah ya kare mu daga sharrin munafikai. To Ubangiji ya nuna ƙarshen lamari, Allah zai baiwa musulmi khalifancin duniya. Lokacin Annabi da sahabai ya basu ko bai basu ba?
Ya ba su.
To wanda za su zo daga baya kuma ya ce kamar stakhlafa allazina min qablihim, kamar yadda ya baiwa waɗanda suka yi zaman duniya gabanin zuwan na yanzu, wala yumakkinanna lahum dinahum, kuma sai Allah ya tabbatarwa da muminai musulmi addinin su allazi irtada lahum, wanda ya yaddar musu da shi, wa huwa islam, shine addinin musulunci. Allah zai bayyana shi duniya duk sai yarin jaya. Wala yubaddilanna Hum, kuma wallahi sai Allah ya musanya musu min ba da khawfihim, bayan tsoronsu da suke wa kafirai.
hum.
Yanzu ga Ikon Allah, da duba, wala tahinu wala tahzanu wa antumul a'launa in kuntum mu'minin wala takhafuhum wa khafuni in kuntum mu'minin.
amna. kuntum
Sai na riƙa cewa, ya jama'ar musulmi, banda tsoro.
Allahu akbar.
Jama'a, daidai yanzu nan akwai abin da yake cutar mutane musulmi kamar tsoro? Wallahi ni na san jihar da ba inda aka yi gwamnan ya yi magana sallah ko kuma azumi, matsoratan sun daina sallah, matsoratan sun rufe masallatansu, matsorata na ƙarƙashin gado.
Subhanallah.
To sai Allah ya ce zai musanya musu min ba'di khawfihim, bayan tsoron can nasu da suka wa min al-kuffari, na kafirai da suke jin tsoro. To Allah zai dawo musu da amnan, aminci, gaskiya za ta fito fili, na ƙarƙashin gado za su fito.
Amna.
Yawwa, za a dawo da aminci. Ya abuduna ni, suna bauta mini, la shiriku na bi shay'a, ba sa shirka suna haɗa ni da kowa. Islam zai yi rinjayen Allah ya yarda.
Ikon Allah.
Wa man kafara, bayan wannan amincin ya dawo, wanda ya koma baya, wa man kafara, wanda ya kafirce, ba da zalika, bayan wancan aminci da Allah ya kawo, to fa ulaika humul fasiqun, to wayancan fa su ne fasikai, alkharijuna an ta'a, wanda suka fita banda su a da'a, wato almustahiquna badalan ni'imati lin ni'ima, wanda sun cancanta bayan ni'imar da Allah ya ba su, to ni'ima ta zamanto madadinta shine a jefa su, a kada su a cikin azaba.
Kiyan.
Ga mutum wai a cewa musulmi kakkai sallah, wai har yana taya mutane. Anya in ba dan an yi an gani ba, aka ce maka musulmi zai zo masallaci ce an rufe ka yi sallah, wallahi mutum sai ya ce ba zai yiwu ba.
Gaskiya.
To ma amma an ce a wani gurin an yi.
Subhanallah.
Ina fata dai ba Najeriya ba. To a gaba madaukakin sarki Allah ya ce me?
وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وأطيعوا الرسول لعلكم ترحمون.
Jama'a, waye bai san Alkur'ani ne muke karantawa yanzu ba? Yawwa, Alkur'ani dai kowa ya san wannan ko? To mutum ya je ɗauko Suratun Nur, ya buɗe aya ta 56, zai ga yadda Allah ke cewa wa aqimus salata, ya ku masu imani ku tsayar da sallah. To kaga magana Allah ita ce mu tsayar da sallah. Jama'a, mu tsayar da sallah, kar a kaɗa mana ganye mu bar sallah. Wa atu zakata, Allah ya ce kuma ku bayar da zakka. Duk wanda ka je yana maka kirarin musulmi ne baya zakka, ƙarya yake, kafiri ne. Yawwa, wa atu zakata, ku bayar da zakka, ji ji Allah, aya ta 56. Mutum yana shakka je karanta, ya nemi tarjama. Wa ati'u rasula, ku yi wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da'a, la'allakum turhamun, ko Allah ya ji tausayin ku. Allah ka ji tausayin mu. Allah ka karfafe mu da sallah da azumi da zakka da aikin haji. Allah ka karfafe mu da sallar juma'a da ashan.
Amin.
Allah ka karfafe mu da kiran sallah da ta da iqama.
Amin.
Allah ka taimake mu, ka buɗe mana haramaini.
Amin.
Ka ba mu ikon haji da umara.
Amin.
Allah ka ba mu ikon cin halal.
Amin.
Allah ka buɗe mana gonakinmu.
Amin.
Allah ka buɗe mana kasuwoyinmu.
Amin.
Allah ka buɗe mana gidajenmu.
Amin.
Allah ka sanya wa wakilan ƙasarmu tunawa da alkawari.
Amin.
Yawa, su suka ce muna da 'yanci, ko dokar soja ba za ta kulle mutum ta hana shi abinci ba. Allah ka sa su tuna su gyara.
Amin. Amin.
Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Allah ya saka da alkhairi. صلوا على النبي الكريم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.